Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Labarai daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da Najeriya. Turƙashi daga Nijar an dawo Najeriya, kallo ya koma sama. Shugaban 'yan bindigar Najeriya Bello Turji ya saki zazzafan bidiyo a halin yanzu. Har yanzu Birgediya Abdurrahman Tchiani bai ce komai ba game da zuwan wato dai Christopher Musa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, ku yi sannan hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ganin yadda za ta kaya da mu tsakanin Najeriya da Nijar da ma kuma dai Bello Turji game da zuwan wato dafa shugaban sojin ƙasar Najeriya zuwa ƙasar ta Nijar domin a samu a sulhunta. Kai tsaye yanzu kuma ga cikin rahotannin. A jiya ne dai shugaban sojan ƙasar Najeriya Christopher Musa ya sauka a ƙasar Jamhuriyar Nijar domin zuwa a tattauna domin a samu a ƙulla yarjejeniya tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar domin a samu a buɗe wato dai bodojin ƙasar Najeriya da Nijar tare kuma da sako da kayan abinci a Najeriya. Shin ko Bola Ahmed Tinubu zai wato dai amince da wannan al'amari yayin da wato dai ake ta so cewa fa an karya farashin man fetur a Najeriya? Hakan shin masu saurare zai yiwu ko kuma dai ba zai yiwu ba? Masu saurare, yanzu ke samun wani rahotanni daga baya. Masu saurare, tun bayan zuwan sojan ƙasar Najeriya ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya wato ya bayyana cewa kamata ya a ce fa a yanzu ƙasar Nijar da Najeriya su zamto tamkar da suke a da kuma ba su da wato da fa tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Yayin da masu saurare, da alama dai sojojin ƙasar Najeriya suna so wato dai fa su haɗa kai da ƙasar Nijar domin a samu a yaƙi 'yan ta'addan da suke damun ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ma dai kuma ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Masu saurare, in ba ku manta ba, kwanakin baya an fafata tsakanin sojojin ƙasar Nijar da kuma dai fa na wato dai fa sojojin ƙasar Burkina Faso da 'yan ta'adda, yayin da wato dai aka waɗanda suka yi wato dai fafata da 'yan ta'addan da suka kama zuwa hare. Amma saurayi, abin mamaki shine nan fa yanzu shugaban ƙasar ta Nijar Bidi Abdurrahman Tchiani fa bai ce komai ba sakamakon zuwan wato dai Christopher Musa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Shin wato dai fa zai wato dai shin zai fa zubar da makaman shi ne na wato dai fa ƙiyayya da yake wato nan buya ya mishi sulhu, ko kuma dai fa za a ci gaba da fafatawa ne da ECOWAS ɗin? Shin ma saurare, da alamu ana so a bayyana cewa ya kamata a ce ya ci fa a tare ƙasar Nijar da kuma a Mali, Burkina Faso su dawo ƙungiyar ta ECOWAS sai da yawo abin da ke ran Bola Ahmed Tinubu kenan. Amma sai dai masu saurare, abin washi da alama fa ba za su dawo ba, domin su ma a halin yanzu abin farin ciki shine fa sun je sun buɗe sabuwar tasu ƙungiyar mai suna AES Sahel. Masu saurare, kawai an riga da an gama wato dai fa buga kuɗaɗen AES Sahel tare kuma da masu tanadi. Ko yanzu abin da ya rage shi nan masu saurare kawai a samu a fara amfani da kuɗaɗen AES Sahel ɗin. Masu saurare, amma kuma idan muka dawo ƙasar Najeriya, tsakanin Bello Turji da 'yan ta'addan da kuma dai sojojin ƙasar Najeriya, abubuwan suna fa ƙoƙari su koma yana hankali kuma tare kuma da to dai fa cin mutunci da kuma dai fa tozarcewa ƙasar ta Najeriya. A ce wai har yanzu an gagara kama ɗan ta'adda guda ɗaya shi da ba wani jan wuya ba. Masu saurare, wasu daga cikin masana sun bayyana cewa tabbas fa akwai haɗin bakin shugaban ƙasar Najeriya game da wato dai ta'addancin da ke ƙasar ta Najeriya. Domin ana yin wato dai amfani ne da wato dai ta'addanci, ana zuwa ana kwashe wa 'yan arewa arzikin da Allah ya tattara ya ba su a ƙasar tasu ta arewa a yankin ƙasar Najeriya na arewaci. Masu saurare, Allah ya samu dace. Daga wannan ma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu. Tara cikin labaran namu na jima, mu huta lafiya. Zuwa lokacin dardar Allah mai kowa mai komai, mu huta lafiya.